Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da warhaka ‘yan uwa masu bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Kun san da cewa amfanin gas, yadda ake tafiyar da gas kuma yadda ake amfani da shi. Gas yana da matuƙar amfani gare mu kuma yana ƙara rage yadda ake kashe itace a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yanzu dai ku biyo mu cikin wannan bidiyo wanda za mu muku bidiyo mai tsawon minti 8 wanda za mu muku bayanai dalla-dalla akan wannan gas. An fara aiki da gas a cikin Nijar kuma ya fara yawanta, inda an buɗe ma'aikatar fidda gas wadda ake aiki da iskan gas, iska na gas wanda ake yin butulan nan na gas wanda ake amfani da su. Shi ne zai ba ku damar ku yi amfani da gas ba tare da kun wahala ba ko kuma ba tare da kun yi aiki da gawayi ba. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin sauraron wannan bidiyo har ƙarshe saboda ku ƙaru da shi. Labari ne wanda gas yana da matuƙar amfani kuma yana da hatsari. Kenan ku biyo mu dalla-dalla domin ku amfana kuma ku raba wannan bidiyo, ku yi sharing ɗin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani cikin game da abubuwan da ake ci gaba na al'amarin da ya shafi ƙasarmu. To masha Allahu, yau kuma ga mu mun shigo cikin jihar Agadez, wato a garin Bilma. To ‘yan uwa, idan dai baku Bilma gari ne wanda yake cikin jihar Agadez, kuma Bilma gari ne wanda duk idan suna buƙatar abin da ya shafi gas dole sai sun shigo Agadez. To kasantuwar haka, yanzu dai abin tubarkalla masha Allah, kamar yadda idon ku yake gane muku, to déjà an samu rumbun ajiyar gas a garin Bilma. Wannan ba komai ba ne domin sauƙaƙe ma al'ummar garin wajen wanda dole sai sun zo Agadez. Yana da kyau ‘yan uwa ku gane gas abu ne wanda yana ɗaya daga cikin arzikin da yake cikin ƙasa. Amfani da gas yakan rage hamada a cikin wurare da dama. Saboda menene hamada? Saboda shukoki ne ake kadawa, ake duk in kaga ice faskara shi ne ake yi, sai kaga ana yin amfani da shi a yi gawayi, a yi abinci. Tunda ba mutane duka ba suke amfani da irin wannan gawayi na wanda ake ce ma charbon, wanda ake tonowa cikin ƙasa da sauransu ba. Mafi aksari irin yankin nan za ga muna amfani ne da gawayi wanda ake faskara itatuwa da sauransu, sai ka gani ake faskara itatuwa sai su koma gawayi, wasu ma da itatuwan da su suke abinci. To abin da zai iya nuna muku da gas shi arziki ne. Gas ɗin nan sai ka je ka ɗauko ƙara'a ka guda, ma'ana me nake so in ce da Hausa, me zan iya ce ma butali ko? Sai ka ɗauki butalinka guda, ‘yan bouteille kenan, un bouteille de gaz. In ka ɗauke shi zai iya kamar kai tsakaninka da kai da iyalinka, magidanci haka, zai iya maka wata guda. To kun gani gas yana sauƙaƙe rayuwa. Sai dai shi gas yanda yake da matsala, dole ne ‘yan uwa ku iya ganewa gas abu ne wanda risk ne cikin shi, wanda sai an bi a hankali. Ko menene in ka tashi al'amarin da ya shafi gas, insha Allahu za mu shirya mu kawo muku bidiyo da musamman ta yanda za ku riƙa kamar za ku riƙa ɗaukar rigakafi game da abin da ya shafi gas. Ko da wani abu ya kawo kai, abin Allah ya kiyaye, ga abubuwan da za ku yi domin ku tsira. Saboda wutar gas in ta tashi tana firgita mutum, amma firgicin nan da za ta maka, in ka ce ka biya ta ka gudu, to ɓannar da za ta haddasa mai ƙarfi ce. Don haka akwai rigakafi wanda insha Allahu mun tanada, za mu zauwa mu kawo muku na yanda ko da kana cikin daji wani gas ya kawo wani ya tashi da wata wuta, ga abubuwan da za ka yi ka samu ba zai yi ɓanna sosai ba. In aka samu ma nasara, abun ba zai iya yin komai ba, kawai wutar za ta iya mutuwa, saboda mu mun jarraba abubuwan mun gani. Da haka yana da kyau ‘yan uwa, gas abu ne mai risk amma yana da amfani sosai. Don haka ƙasar mu Allah ya arzuta mu da wannan gas ɗin, za mu tashi mu nuna ma ‘yan uwanmu ta hanyoyi da za mu ci moriyar shi. Gas ana abubuwa da su, ko ƙirar gama da kake ga ana yi, ana ta ba gawayi kashi. Yanzu zamani mutane da gawayi da gas suke ƙira. Da gas suke ƙira. Duk wannan abubuwan za mu kawo muku duka hikimar su yanda za ku ci gaba da tahiya da su. Amma yana da kyau mutane gas a riƙa kiyayewa. In ka sayi gas, idan Allah ‘yan uwa, gas matsala ne. Gas matsala ne. A yi nesa da shi daga wajen da inda kake kwance. Dama Cuisine ka ta gaz, cuisine ka ya zamanta tana nesa da inda kake kwanci. Kuma ƙarayakin ta gas kin ya zamanta in zaka installer kinta ya zamanta tuyau ne aƙalla, ƙaramin misali tiyon ka ko banza ka samu 8 mètres haka, tsakanin shi da réchaud 8 mètres, ga wanda yana nesa, wuta tana nesa, shi yana nesa. Kuma yana da kyau ka tabbatar, mutane su riƙa tabbatar da samun, me ake so in ce, boulon na musamman wanda za su matse tiyunan su da kyau. In kana matse tiyon ka na gas, kar ka ɗauki fil d'attache da carrelage da tine ka ce wai zaka kama tiyon nan wajen da ka sa shi ka soka shi, ka ce wai zaka sa wayan nan ka murɗa, saboda wannan wayar risque ne kana murɗe tiyon gas da ita. Akwai abubuwa na musamman wanda in ka je quincaillerie ana saidawa, wanda insha Allahu bidiyon dan kar ta yi tsawo za mu kawo muku duka dalla dalla yanda abubuwan da ya kamata ku yi. Kun gane ko? Saboda abin da yasa muke nuna ma ƴan uwanmu wannan abubuwa na abin da ya shafi gas, gas babban matsala ne wallahi. Gas ya kashe mai gida da iyali da kai. Gas babban matsala ne. Don haka yana da kyau ƴan uwa a lura, a gane, a kula. Gas yana da muhimmanci a cikin ƙasa, arziki ne mu riƙa amfani da gas, amma mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye kar ya zo amfani ya zame mana matsala. Muna da gas cikin ƙasar mu Nijar, masha Allah, alhamdulillah. Za ka gani yanzu ga su nan ko ina sai rumbuna rumbuna ake na ajiyar gas wanda muke gani a ƙasashen waje, masha Allah, yau gashi a cikin ƙasar mu. To don haka muna ma Allah godiya, kuma a ci gaba da amfani da hikima da shawarwari na waɗanda suke saida muku, su ma suna ba ku shawara kenan. A ci gaba da sauraron shawarwari na mutane kuma da wasu muhimman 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 abubuwa, saboda ba yanda za a kawo rumbu na gas a ajiye a gari ba tare da mutane an nunar da su ba ga matsalolin shi da sauransu. Musamman mu dai jihar Agadez ma, masha Allah, mafi yawan mu gaskiya, mafi yawan mu gas ba wani baƙo ba ne a wajen mu. Mun riga mun shahara ta abin da ya shafi gas, saboda tun ma bai wadata ba muke yawan amfani da shi. Don haka dai yana da kyau, amma duk da haka ba a rasa wanda har yanzu ba su fahimce shi ba. Yana da kyau a kula, a gane, a bi a hankali insha Allah. Allah dai ya taimake mu insha Allah. Arziki ne a cikin ƙasar mu. Allah dai ya albarkaci ƙasar mu, ya ƙara mana albarka, ya ka dukkan wani abin da yake cikin ƙasar mu ya zamanta yana da amfani, amfanin da zai yi amfani al'ummar mu. Wannan muna yi ma Allah godiya insha Allah.